Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa sabon shirinmu na tsokacin mako, inda muke tattauna batutuwa na siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafashin Najeriya ba duk kai duk inda harshen Hausa je a duniya. Maudu'inmu na yau maudu'i ne wanda mun tattauna shi a makonnin da suka wuce, amma saboda maimaituwarsa da kuma huruwar da gobarar ta yi, muka ga cewa ya kamata mu ƙara tattauna wannan batu. Wannan maudu'in shine wannan yunƙuri ko kuma da yaƙi ko kuma rikici da yake neman ɓarkewa a maƙociyarmu jamhuriyar Nijar. Saninmu ne tun bayan da aka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum, sojoji ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tchiani suka yi, ya bar baya da ƙura har suka tsare Muhammad Bazoum, ya bar baya da ƙura, ya zamanto cewa abin nan ƙungiyar ECOWAS wato CEDEAO sun ba da wasu sharuɗai, sun ba da wa'adin kwana 7 cewa a dawo da Muhammad Bazoum kan mulki, kuma gashi wannan wa'adi ya wuce, kuma sun riga sun ce yanzu sojojin ECOWAS su zauna zaman shiri cewa ko wane irin lokaci za a iya ba su dama a ba su instruction, umarnin su shiga, cewa su shiga jamhuriyar Nijar, ba wai su yaƙi mutanen Nijar ba, a'a, su je su cire wannan haramtacciyar gwamnati ta soja su maida Muhammad Bazoum kan mulkinsa. Wannan kenan. Mun san cewa wannan juyin juya hali na mulkin soja ya kusan ya shahara a yankin da ake cewa Sahel. Mun ga cewa tun daga, in ka duba yankin Sahel, tun daga abin da ya fara daga Mali, ya taho Gini, ya malalo ya zo Chadi, ya tafi can har Sudan, za ga duk wata ƙasashe ne wajen guda shida wanda duk suna ƙarƙashin mai mulkin soja. Za ga cewa kamar wannan taswira da muka nuna, za ga Najeriya ce kawai da 'yan su Ghana da su Kamaru suke cikin mulkin farar hula. To kaga dole 'yan Najeriya, shugabannin Najeriya da Ghana da waye su tsorata suka cewa wannan fa kaman gobarar daji ce, in ta taho maganin ta sai maganin gobara ce daga teku ko maganin ta Allah. To shikenan. Kafin wannan wa'adi ya cika na da ECOWAS suka bayar, sun tura jakadun zaman lafiya, sun tura sarkin musulmi na Najeriya Abubakar Sa'ad, an tura shi da shi da tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar da Baba Gana Kingibe da sauran tawagarsu, sun je su yi ƙoƙarin su gaya wa sojojin nan cewa fa ya kamata su haƙura su ba da wannan mulki ga farar hula, a dawo da Muhammad Bazoum a mulkinsa kuma su tsare lafiyarsa. To ma dai abin kusan za a ce ya ci tura. Akwai malaman addini, su ma ƙungiyar Izala, su Kabiru Gombe su ma sun je. Akwai shi tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, shi ma ya je. Akwai duk yunƙuri da aka ta yi na zaman lafiya da sauransu. To amma fa abin ya ƙi ci tura. Ita Najeriya ta rufe bodar ta tsakaninta da Nijar, da sauran ƙasashe masu Benin ina ga su ma sun rufe bodar su. Ana zancen Najeriya ta datse wutar lantarkin Nijar, saboda dama ai ita Najeriya ita take ba da wuta ga Nijar, wutan kaso 70 na wutan Nijar Najeriya ce take bayarwa. Saboda haka abu dai ya yi tsamari. Zan tattauna batutuwa kusan guda biyar akan wannan rikici. Na farko shine ya kamata mu sani cewa wannan rikici da yake faruwa fa ba rikici ba ne tsakanin al'ummar Najeriya da al'ummar Nijar. Saninmu ne al'ummar Najeriya da Nijar, musamman ma arewacin Najeriya, kusan ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Da ba don su wannan turawan mulkin mallaka sun zo sun raba mu ba, da ba abin da zai raba arewacin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Ana zancen kashi 50 na 'yan jamhuriyar Nijar duk Hausawa ne, kuma ga kuma suna da Fulani. Saboda haka kamar yadda ka ga dai arewacin Najeriya, haka shi ma Nijar take. Za ka ga cewa akwai garuruwa ma wanda suke bakin boda tsakanin Najeriya da Nijar. Za ta iya tashi da safe ta yi kiwo, ta tashi da safe a Najeriya ta shiga Nijar ta yi kiwo, da yamma ta dawo. Ko kuma wata kazar ta kwana a Nijar, da safe ta zo kiwo Najeriya, da yamma ta koma. Ya zama cewa dai ba ka iya ma bambancewa tsakanin Najeriya ɗin ma da Nijar ɗin a wannan garuruwa. Saboda haka ba yaƙi ne tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar ba, yaƙi ne tsakanin su dakarun ECOWAS za su shiga ƙasar Nijar, ba wai su yaƙi mutanen Nijar ba, a'a, su cire wannan haramtaccen gwamnati na soja su ɗora farar hula. In ma shi Muhammad Bazoum ɗin ne ko kuma wata farar hula halattacciyar gwamnati ta ci gaba da gudanar da jamhuriyar. To shine wannan. Abu na biyu kuma mutane su iya cewa, mutane suna cewa ai jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma gashi wannan kuɗin mutane da yawa kusan mafi kaso 70 na ƙasar Nijar suna goyon bayan wannan kuɗin. To me zai sa mu riƙa su Najeriya da sauran ƙasashen ECOWAS su riƙa katsalandan a wannan al'amura? Me zai hana a bar su 'yan jamhuriyar Nijar su yi abubuwan su Kaza kaza kaza. To haka wannan ai rashin sanin abin nan siyasar duniya ce. Tun bayan yaƙi na biyu da aka yi League of Nations har zuwa bayan abin nan, bayan yaƙi na farko, kai yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu da aka yi League of Nations ya zo kuma United Nations, musamman darasi da aka koya daga Hitler ƙarƙashin abin nan da ya yi jagorancin Nazi Germany, ya zamanto cewa gashi nan ƙasa ɗaya ce na Germany da ya mulka, amma ya zamanto cewa ya zama wani ƙalubale ga sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Sai ya zamanto cewa to yanzu a wannan duniyar da ake ciki ba za a baka kai abin da ka ga dama ba, saboda ba a san iya matsalar da aka jawo ba. Mun gani shi Hitler ɗin abin da ya faru da irin ƙasar su shugabanni kamar ita Saddam da ya ƙoƙarin ƙwace Kuwait da sauransu. So da haka wai a bakka ka ce ai ina ƙasa mai cin gashin kaina, a bar ni in yi abin da na ga dama, wannan a wannan zamanin ya ba za an daina wannan abu. Abu na uku da mutane suke faɗa shine ana zancen wannan yaƙi zai zama proxy war, wato yaƙi tsakanin Amurka da ƙawayenta da kuma Rasha. Kuma in ka dube shi kuma hakan ne. Mun san cewa an yi irin wannan yaƙi a Afghanistan, inda su Amurka da ƙawayenta suka ba su mujahidai su abin nan su Osama bin Laden da Al-Qaeda da Taliban, suka ba su makamai su yaƙi Soviet Union a wancan lokaci kenan, kaga Rasha, Amurka. An zo an ƙara buga irin wannan yaƙi tsaka a Vietnam, inda shi ma tsakanin kudancin Vietnam da yammacin Vietnam, su ma soju abin nan Amurka da ƙawayenta suka ɗauki ɓangare, su ma kuma abin nan Soviet Union, wato Rasha kenan wacce ta rushe ta zama Rasha, suka ɗauki ɓangare. To wannan yaƙi ya zai ana tunanin zai zama irin wannan, kuma mun gani ɗin zai zama ɗin idan ya faru ɗin. Saboda yanzu kaga cewa su sojojin jamhuriyar Nijar da suka ƙwace mulki suna cewa ai Rasha ƙarƙashin jago wannan Wagner Brothers suna goya musu baya, da kuma ƙasar Burkina Faso da Mali wanda su ma suna ƙarƙashin mai mulkin soja. Su kuma ECOWAS, ƙasashe kamar su Najeriya, suna cewa ai Amurka da ƙawayenta da Faransa suna goyon baya. Kaga to wannan yaƙi zai zama yaƙi ne na proxy da ake faɗa tsakanin Amurka da ƙawayenta da kuma Rasha. Muna fatan ma yaƙin kada ya faru insha Allah. Abu na huɗu da ya kamata mu sani shine musan matsalolin mulkin soja. Mulkin soja yana kama da yana da daɗi amma kuma hatsari ne. Najeriya ta shafe tsawon shekaru tana mulkin soja, kusan ba abin da ya haifar Najeriya sai ci gaban mai haƙar rijiya. Ya zamanto cewa sojoji sun tafka almundahanar da har yanzu ba a samu 'yan siyasa da suka tafka wannan almundahana ba. Muna zancen har yau shekara kusan 20 da wani abu bayan barin mulkin soja, ana dawo da wasu kuɗaɗen da wani shugaban Najeriya ya je ajiye a wasu ƙasashen Turai. Ana zancen kwanaki ake ba labari akwai wani gwamna, wani mutumin da ya gwamna lokacin mulkin soja, da ya yi gwamna shi soja ne ya yi gwamna, ana zancen da aka zo rabon gadonsa garin da ya je gwamna aka je, ana zancen mutum ɗaya ya siya unguwanni, ba ma unguwanni ya siya. To kaga irin wannan ya samu wannan kuɗaɗen. Saboda haka sojoji in suka samu mulki, saboda ba mai iya ce musu uffan, ba mai ƙalubalantar su, suna tafka almundahana da ba a taɓa gani ba. Abu na biyu kuma da sojoji suke shine idan suka samu mulki ba sa saurin sakin mulkin. Zai wahala kaga soja ya karɓi mulki ya ɗanɗane daɗin mulkin ya saka. Amma kuka takura shi kuka ce sai ya koma farin hula, sai ya ajiye kaki ya ɗauko babban riga ya ce shikenan shine kuma abin da shugaban na farar hula, kamar yadda muka gani a Misra Al-Sisi yayi, mun gani shi kansa a Najeriya ɗin Ba'are mai nasara yayi kafin a zo a kashe shi misali, mun gani yunƙurin yin wannan abin Abacha shi ma yayi. To wannan kenan. Abu na uku kuma sojoji dama training ɗinsu ba a masa training ɗin administration ba, ba a masa training ɗin gudanar da mulki ba. Su soja abin da training da aka masa shine na yaƙi, na kare ƙasa. Saboda haka ba zai iya baka ci gaban da kake tunani ba. Duk wani murna, Allah Allah na tuba, duk murnar da 'yan jamhuriyar Nijar suke cewa sojoji sun dawo, ba zai sama musu ɗa mai ido ba, ba zai kawo musu ci gaba ba. A dai ƙaramin fa tunanin shirin tsokacin mako. Abu na biyar da muke so mu tattauna shine ba za ka iya tattauna batutuwan irin ƙasashe kamar irin su ƙasashe kamar Nijar, Burkina Faso, Mali, irin su Chadi ba kai maganar mulkin mallakan Faransa ba, tunda ƙasashe ne renon Faransa. Wato in ka duba ƙasashen da Faransa ta rena, gashi ta ba su ‘yancin kai amma ta riƙe musu wuya haka, kuma ta shaƙe su. Yanzu misali ana zancen jamhuriyar Nijar, ba za su iya buga kuɗin, ba su da babban banki da za su buga irin kuɗinsu, kuɗinsu sai dai a buga daga Faransa. Ana zancen cewa duk wani ma'adani da ke Faransa, da ke sorry, da ke ƙasar Nijar, ko uranium ne ko gwal ne, dole sai Faransa take da damar ta je ta haƙo wannan ma'adanan, ba wata ƙasar, sai dai Faransa ta ce ba ta so sannan za a wata ƙasar ta yi. Saboda haka gashi foreign reserve ɗinsu gaba ɗaya kashi 50 yana ƙasar Faransa. Sai zama to cewa kusan suna cikin gashi nan sun samu ‘yancin kai amma kamar a musu ɗaurin talala.
Gashi nan ana zancen shekarar 2023, amma har yanzu ana musu mulkin mallaka. To shikenan, me maslahan wannan abu? Misali, abu na shida kenan. To in kana zancen maslaha, wannan ƙasashe kusan guda 14 renon Faransa ko kuma fiye da haka ɗin ma, ya za su fita daga cikin wannan ƙangi ko kuma wannan shaƙewar da Faransa ta musu? Abu ne wanda ba zai yiwu kamar yadda ake ƙoƙarin yi da bindiga ko da waye, saboda me? Faransa nan da ƙawayenta sun fi ku, in ma ƙarfin yaƙin ne sun fi ku, ko ba haka ba? To ko ma kun ce za ku yi ɗin, ba ku da technology, ba ku riga kun gina mutanen ku ba. Ƙaramin misali shine, ai wannan abin ya faru a Zimbabwe da shugaba Mugabe ya ce ai zai ƙwace gonaki daga hannun Turawa ko fararen mutane ya ba baƙaƙe. Sai ya zama cewa gashi an ƙwace gonakin an ba baƙaƙen, su kuma baƙaƙen ba su iya noman ba, ba a koya musu ba. Saboda haka idan kana so ka ƙwace abubuwa, musamman tunda mu ƙasashen nan na Afirka guda sha waɗannan muna da ma'adanai da sauransu, kana so ka yanke alaƙarka da ƙasar Faransa, dole ka gina mutanenka. Ya zama idan ka kori Faransa ɗin, kana da mutanenka baƙaƙe wanda za su iya maka wannan aikin, za su haƙo ma'adanan, za su sarrafa shi, kuma za su iya sai da shi. In ba ka yi wannan ba, zai zamanto cewa kamar na shi abin nan Zimbabwe ɗin, gashi an kori Turawa, baƙaƙe ba su iya noma ba, gonakin sun mutu, ga yunwa kuma. Sai ya zamanto cewa kana ƙasar Nijar, idan ka kori Faransa, dole kuma ka kawo wani baturen ya zo ya ci gaba da haƙo maka ma'adanai. To kaga ja ya faɗo, ja ya ɗauka kenan. Abin da ya kamata a yi shine a yi building capacity, a tsaya a hankali a gina al'umma, a iya a tura mutane su karanta irin su nuclear engineering, tunda ita Nijar babban arzikinta shine wannan uranium ɗin. Idan ma nuclear engineering ne, a je yara su je makarantun su je su koyi wannan technology ɗin, sai a dawo, sai ya zama cewa ran da ka yanke halakar abin nan hulɗar jakadanci ga da Faransa, mutanen ka za su iya ci gaba da gudanar da ƙasar. To shine wannan. A maslaha kuma ga wannan rikici na ƙwace mulki da sojoji suka yi, maslaha shine su wannan sojoji, shirin tsokacin mako na kiransu su tausaya wa talakawan Nijar, su tausaya wa mata da yara, saboda wannan abu ko da ba yaƙin aka je ba, wannan takunkumin kare tattalin arziki da za a saka musu zai jawo talauci, abu zai jawo talauci da yunwa da ba su taɓa gani ba. Me yasa? Saboda Nijar ƙasa ce wacce ake ce mata landlocked, ƙasa ce wacce ba ta da teku. Saboda haka duk abin da ake shigo mata da shi, amma a shigo mata da shi ta Kwatano, ta Kwatano kenan, ta ruwa kenan, ko kuma a shigo mata da shi ta Lagos ta Najeriya. To saboda haka idan aka ce wannan ƙasashen sun rufe bodar su, to kaga abinci ba zai shigo ba, ko ba haka ba? To in abinci bai shigo ba, kaga za a shiga matsanancin yunwa. To in ma aka zo aka tafi zancen yaƙin nan, wani ana zancen wai Faransa abin nan Rasha ta goya musu baya. To Rashan nan ita ma tana ta kanta, tana yaƙi da Ukraine, ba ta da damar da ta baka makamai. In ma ta turo maka makaman, idan maƙotanka gaba ɗaya sun hana shigo da makaman, ba za ka iya ba. Saboda haka su tausaya wa kawunansu, su tausaya wa talakawa, talakawan jamhuriyar Nijar da talakawan arewacin Najeriya, tunda duk abin da ya shafi jamhuriyar Nijar kusan kamar ya shafi arewacin Najeriya ne. Yanzu aka fara wannan yaƙi, za a fara zancen 'yan gudun hijira sun shigo Najeriya, sun shigo Sokoto ko sun shigo Kebbi ko sun shigo Jigawa. Wannan ba ma fatan haka. Saboda haka abin da muke ba su shawara shine a zo a zauna a samu wani jadawali na dawo da mulki ga farar hula. Shi soja ba a san shi da mulki ba, soja kare ƙasa da yaƙi aka san shi. Saboda haka ba hurumin su ba ne, su haƙura su koma baya. In ma ba su dawo wa shi Muhammad Bazoum da mulkinsa ba, a yi sabon constitution, a ce a cikin wata 6 ko shekara 1 a dawo da mulkin farar hula. Kamar yadda muka sani, gashi mun ɗauko dogon bayani kuma lokaci zai mana halinsa. A shirin namu zai takaita a nan. Mun tattauna batutuwa na jamhuriyar Nijar, rikici da yake neman ɓarkewa tsakanin jamhuriyar Nijar ko kuma hukumomin da suka ƙwaci mulki a jamhuriyar Nijar da kuma dakarun ECOWAS. Mun yi magana sosai akan abu, muka ba da shawarar cewa wannan sojoji su tausaya wa kansu, su tausaya wa al'ummar jamhuriyar Nijar, su tausaya wa al'ummar arewacin Najeriya, a samo maslaha a wannan lamari. Insha Allah shirin zai takaita a nan. Insha Allah sai kuma wani satin za mu kawo muku wani sabon shirin. Muna kuma godiya ga 'yan uwa da suke ba da shawarwari na inganta wannan shiri. Allah ya saka muku da alkhairi. Insha Allah kafin wani satin, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.